على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan makaranta mai albarka ta College of Education da take cikin nan anguwan Dutsen Tanshi, cikin garin wato Bauchi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na malamin malamanmu Muhammad Salih Al-Uthaymin, wato Al-Khilafu Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Minhu, saɓani tsakanin malamai, sabbuban wa'annan saɓanin, sannan mu kuma almajirai menene matsayinmu akan wannan saɓani, wanda yau shine zama na uku a yau 2 ga watan Almuharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 27, 17 ga watan Jun, miladiya 2026. Idan ba a manta ba, jiya wato muna bayani akan sababi na huɗu wanda ke jawo saɓani tsakanin malamai. Muna cikin sababi na huɗu, wanda malam yake cewa daga cikin sabbuba da suke sa malamai su saba shine shi wannan malamin da ya saba, dalili ya zo masa, amma sai ya fahimci saɓanin abin da shi wannan dalilin yake ɗauke da shi. Shine an yakuna balaghahu wa fahima minhu khilaf al-murad. Wato shi wannan malami da ya saban, dalili ya isa gare shi, ba wai bai isa gare shi ba, ya isa gare shi, amma ko mene, ya fahimci saɓanin abin da shi wannan dalilin yake ɗauke da shi. To wannan abu ne wanda shahararre tsakanin malamai, ana samun irin haka, wanda za ga malami ya ɗauki wani dalili ya fito da wata fahimta a ciki, alhalin kuma wannan fahimtar san saɓanin wannan abin da dalilin yake ƙunshe da shi kenan. Wanda malam ya ce zai buga mana misalai guda biyu, ɗaya a Ƙur'ani, ɗaya a sunna. To mun karanta na Alƙur'ani mai girma, wato ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ce aula mastumun nisa, wanda akwai malamai da sun fahimci saɓanin ita yin da ayan nan take nufi, musamman da wannan ƙira'a ta aula mastum fa'altum. Wasu suna ga mujarradul lamsi ne, wato mujarradin shafa. Idan mutum ya shafi, wato idan mutum wato ya shafi mace, suna ga automatically da wannan ayan alwalan shi ta warware, tunda Allah ce aula mastumun nisa. Muka ce lallai wannan fahimta ce wanda ta kasance gurguwa game da wannan ƙira'a. Ina fata an gane. Mulamasa a nan gurin tana nufin mene? Aljima, wato tana nufin jima'i ne, ba wai mujarradin shafa ba. Amma muka ce idan aka ɗauki ɗaya ƙira'an, ita ce za ta ba da wannan ma'anan aula mastumun nisa. Idan muka ɗauki wannan ƙira'a ta aula mastumun nisa, wato shine za a ce mujarradin wato shafa, idan mutum ya taɓa mace alwalin shi ya warware. Ina fata an gane, amma dai ba da wannan ma'anan kira'an ba. Wanda ya fahimci cewa mujarradin shafa ake nufi da kira'an aula mastumun nisa, wato fahimta ne wanda ta kasance ta kuskure, ba ta daidai ba. Ya fahimci khilaful murad, khilaful murad. Ina fata an gane. To malam ba ya kawo mana wannan, sai kuma ya kawo mana ɗaya a cikin sunna shi ma, wanda shi malami da wannan dalilin ya zo masa, ko kuma su wa'annan sabon da annabi ya ce ku yi kaza, dalili ya zo musu daga annabin Allah, ya suka fahimci mene sabanin da abin da annabin Allah yake nufi. Sai malam ya ce mina sunnati qala al-musannif rahimahullah. Bari mu je tunda wannan ina ga abin nan, sai mu je karatun, sai fara mana daga al-khamis, saboda al-khamis. Min as-sunnati lamma raja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwati al-ahzab. Wato dalili a sunna, lokacin da annabin Allah ya dawo daga yaƙin wato Ahzab, shine wanda ake ce masa yaƙin gwalalo, ko idan an ce al-ahzab wato su ne rundunoni, khandaq kuma shine ake ce masa gwalalo da Hausa kenan, irin rami da za a tona, babban rami a kare gari da shi.
Domin lokacin annabin Allah ya samu labarin wato kafirai sun yi kwamba, sun yi ƙungiyoyi. Duk wani kafiri mai ji da kanshi a lokacin an haɗa kai za a zo a yi kwaf ɗaya wa addinin musulunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labarin zuwan wa'annan kafiran, sai annabin Allah ya ce to kawai yanzu abin da za su yi shine su toni rami ta wurin da wa'annan kafiran za su shigo. Ya zamanto wannan ramin ya zamanto tsakaninsu da tsakanin Madina, wato ba za su iya hayo wannan ramin ba. Ko da mutum da doki ya zo ba zai iya tono, ai ba zai iya tsallako wannan ramin ba. To a lokacin annabin Allah suka fara tono shi da wato sahabbansa, wanda a lokacin wannan tonon an ga wato mu'jizozi da yawa na annabin Allah. Ana cikin wannan sara, manzo Allah ya sara dutse, ya ga haske ya tashi har sau uku. Ashe wato ɗaya daga cikin sahabbansa yana hankalci ya ga wannan hasken, sai wato yake ce, ya Rasulullah, na ga lokacin da ka buga gatari kana sara haske ya taso, na ji ka ce Allahu akbar har sau uku, me kake nufi da wannan? Annabi ya ce ai farko da nasara an nuna mun za mu ci Rum da yaki, shi yasa na ce Allahu akbar. Ina ba ta an gane. To nan ku duba yadda annabin Allah yake dasa wato jarumta da rashin karaya a zuciyar sahabbansa. Kun gaba wani lokaci ne wanda za a zo a musu kwaf ɗaya, amma kuma gashi yana ce musu yanzu ba fa wannan ƙananun ƙwarin arnan ba, a Rum ma za ta faɗo hannu. A wannan shi zai nuna maka manzo Allah annabin Allah ne. An masa waye, an nuna masa, ya ce sara na biyu kuma za mu ci Farisa. Kamar yanzu wani shehi ne ya zauna ya ce ai na farko an nuna mu za mu ci Amerika da yaƙi Najeriya. Ce na biyu an nuna mun wato za mu ci Ingila misali ko kuma China. Na uku an nuna mun Rasha. To kamar haka ne. Da haka wannan ya faru a wannan lokacin. Sannan kuma ga yunwa. Sabai da ta kama suna ɗora dutse akan cikin su bila da yunwa. Sun samu annabin Allah suna gaya masa. Ya sa ga annabin Allah shi duwatsu biyu ma yake ɗorawa a cikinsa sabila da yunwa. Har ma a cikin wannan lokaci Jabir ibn Abdullah, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim, ya zo ya samu annabin Allah ya ce ya Rasulullah, kaɗan zaɓi wasu ‘yan mutane ɗan ɗaya zuwa uku haka, kaɗan sirranta musu mu ɗan fita a sulale mu je mu ci abinci, an ɗan tare ruwan ɗan gunta abinci a gidana. Manzo Allah sai ya cara ce ya ahala Khandaq, ya ku tawagan Khandaq, Jabir ya samu mana abinci. Kusan mutum 1,500. Aka yi zuga aka kamo hanya. Jabir ya fara isa gidansa sai suka ji motsin tahowar mutane, ba al'umma ba ne kaɗan. A lokacin matan Jabir ta ce lallai za ka kunyata mu, ba ga yadda muka yi da kai ba za ka kira annabin Allah ta gefe da 'yan mutum biyu zuwa uku su zo a je a gaita wannan gayyan. Jabir ya ce abin da muka yi haka ne, amma Allah ba zai kunyata mu ba. A lokacin annabin Allah ya shiga gidan Jabir ya ce a bar tukunya akan wuta. Tana kan wuta sai manzon Allah ya ce mutum 10 a ce wa 10 su shigo. Idan 10 suka shiga a cika musu faranti babba. Bayan sun ci sun koshi sai annabi ya ce to su fito su 10 su shigo. Wala sai da 1,500 ɗin nan suka ci suka koshi. To wa'annan abubuwan duk sun faru a lokacin wato shi wannan Khandaq. So kafirai a lokacin sun zo rundunansu don a gama da annabin Allah. Wanda su Yahudawan Bani Quraiza suna da alkawarin zaman lafiya da annabin Allah. Amma ka san ba Yahudi ba wanda ya kai shi saba alkawari a duniyar nan. Ko a yanzu muna gani rikicin da ke faruwa a duniya yanzu tsakaninsu da misali Palestine ko kuma Iran ko nan Lebanon. So duk wani saɓani in aka yi da su sai sun saba. To suna da alkawarin zaman lafiya da annabin Allah. Amma da suka ga kafirai an yi zuga za a yi kwabɗe wa musulunci, kawai suka warware alkawarin su ma suka shiga tawagan kafirai. To haka nan aka zo annabin Allah da sahabbansa suna tsallake, su ma kafirai suna tsallaken wannan rami. Har yanzu wannan gurin yana nan. Ko malam?
Na'am.
Malam, ku ne mutanen Madina.
Yana nan.
Har yanzu yana nan wannan gurin. Kafirai suna tsallake, annabi da sahabbansa mene su ma suna tsallake. To a lokacin da Allah subhanahu wataala ya nuna mana irin tsoratan da su kansu mu'mini suka yi. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana 'awra wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu al-fitnata la'atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Wa laqad kanu ahadu Allah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahadu Allah mas'ula. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Har ƙarshen ayoyin Allah ce iz ja'ukum min fawqikum, ku tuna lokacin da su annan kafirai suka zo ta sama da ku, wato kafiran saman anguwa na can gefe gefe sun taho. Iz ja'ukum min fawqikum wa mene wa min asfala minkum, haka ne yan ƙasa wanda suke gangare su ma dai an gaito su. Allah ce wa iz zaghatil absar, ku tuna lokacin da idanuwanku suka fiffito tsaban tsoro. Wa balagatil qulubul hanajira, ku tuna lokacin da zukatanku suka isa makoshi kaman za su fito. Wa tazunnuna billahi dhununa, kuka ringa zato wa Allah zato. Allah ce hunalika, a can fa gurin, ubtuliyal mu'minuna, an jarabi fa mu'minai. Allah ce wa zulzulu, an girgiza su zilzalan shari'a, girgizawa matsanancin girgizawa. Da haka a wannan lokacin sai Allah ya kawo taimakonsa. Ya yi wallazina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ce muka tura musu wata iska ta azaba da kuma wata runduna wanda ba a ganin ta, wato ta mala'iku. Da haka kafirai sun gama cika kungiyoyinsu za a kifar da musulunci. Allah sai turo guguwa ta ringa zuwa tana tsoratar da kafirai, tana ruguza tantinsu, sannan kuma da mala'iku su ma suna yawa a cikin suna burkitar da su. A lokacin da ya ƙarshe kowane shugaban kabila ya ce to gaskiya ni dai ban ci ta tsayuwa ba, ina ga zan bar wannan gurin, sai ya tattari muridansa ya ƙara wuta. A lokacin annabin Allah ya ce wa Abdurrahman ibn Auf, ina ji ibn Auf ne ko? Ya ce waye zai a Huzaifa ibn al-Yaman. Annabi ya ce waye zai je ya leko min sirrin wa'annan kafiran ya dawo ya bani labari. Na'am? Eh, a wannan lokacin ba wani sahabi da ya amsa. Annabi ya ce waye zai je leko min sirrin wa'annan kafiran ya dawo ya bani labari? Ba wanda ya motsa a cikinsu har da manzo Allah ya baki uku. Sai manzo Allah ya ce Huzaifa je ka. Huzaifa ya ce da aka ayyana ne, ya ce sai na ji baki dai kamar kafafi na ba za su ɗauke ni ba. Ya ce amma kuma sai na lura manzo Allah yake cewa ka je ka dawo ka bar labari. Ya ce sai na tabbatar ashe ba za a kashe ni ba. Tunda annabi Allah ya ce wa zai je ya ɗauko min labarin sai ya kawo mini. Ya ce sai na fahimci mene ba za a kashe ni ba. To sai Huzaifa da ya shiga cikin su ya tsallaka wannan ramin ya shiga cikin kafirai. Sai ya ji Abu Sufyan yana cewa to gaskiya kaza kaza ga kabilan gari kaza ne muka gayyato sun bar wannan guri, ga su wani su ma sun tafi. To ni ma gaskiya dan tarwatsa, wato dan tattara ko matsayi ni ma in tafi. A lokacin Huzaifa ya ce ina dab da Abu Sufyan lokacin da ke faɗa wannan magana. Ya ce saura haka ɗan in soke shi da mashi na. Ya ce amma sai na tuno annabi bai min wannan umarnin ba, kawai ya ce min je in ɗauko labari in dawo. To bayan ya gama wannan labarin Allah ya tarwatsa su sun watse, Huzaifa ya koma ya gaya wa annabin Allah. Annabin Allah ya godiya ma Allah. To a lokacin bayan annabin Allah ya koma gida har ya yi wanka ya canza tufafinsa, sai mala'ika Jibrilu yake ce masa, ka ajiye takwabinka, ai mala'iku nasu na hannu, don haka kada ku zauna a tafi can kabilan Banu Quraiza. Tunda ai sun saba alkawari, an yi alkawarin zaman lafiya da su, yanzu sun ga an taru wa musulunci su ma an taru da su. To Allah sai ce maza a je a cire su a kore su a Madina. To shine nan malai fara kawo mana kissan a cikin wannan wato abin nan min ghazwati Ahzab wada'a uddat al-harbi ja'ahu Jibril fa qala lahu. Annabi Allah bayan ya shiga gida har ya ajiye wa'annan kayan da ya tafi yaƙi da su, takwabi da makami an ajiye su, sai malaika Jibril wato ya zo gurinsa. Fa qala ya ce inna lan nada as-silaha. Yace ai mu malaiku ba mu ajiye takuban mu ba. Fakhruj, okay. Fakhruj ila Bani Quraiza. Sai yake cewa annabin Allah maza ka fita zuwa kabilan Banu Quraiza, su wa'annan Yahudawa da suka saba wannan alkawari. Ina fata an gane. Fakhruj ila Bani Quraiza. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi ashabahu bil khuruj.
Sai annabi Allah ya umarci sahabban sai ya ce maza a tafi Banu Quraiza. Ina fata an gane. Wa qala, sai ya ce la yusalliyanna ahadul asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗaya daga cikin ku ya sallar la'asar sai a ƙabilan Banu Quraiza. Ina fata an gane. Tunda sun saba alkawari, yanzu ba za a bar su ba. Malik ya ce alhadith, ya ce faqad ikhtalafa as-sahabatu fi fahmi. To kun ga wannan shine nassin hadisi, shine maganar annabi. To amma sahabbai sun samu saɓani gurin fahimtar shi wannan ma'anan me annabi yake nufi. Da annabi ya ce kada ɗaya daga cikin ku yayi sallar la'asar sai a Banu Quraiza, me annabi yake nufi da shi? Sahabbai suka samu saɓani. To haka ke faruwa tsakanin malamai. Ga hadisi ya zo, amma sai wannan malamin ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. A irin wannan fahimtar sai wani malamin kuma mene sai ya samu jarrabawa ya fahimci saɓanin abin da shi wannan hadisin ke ɗauke da shi. Ina ba ta an gane. Malik ya cewa faminhum man fahima anna muradar rasuli sasam al-mubadarata ila al-khuruj hatta la ya'ti waqtu al-asr illa hum fi Bani Qurayza. Wasu daga cikin sahabbai sai suka fahimci cewa annabin Allah yana nufin a fita da gaggawa, shine mubadaratul khuruj, a fita da gaggawa hatta la ya'ti waqtul asr, har kan lokacin sallar la'asar yayi, illa hum fi Bani Qurayza. Kenan sun fahimci annabin Allah yana nufin kenan mu fita mai sauri mai gaggawa har kafin lokacin la'asar mai sa Banu Qurayza. An ji fahimta wanda suka fahimci wasu fahimtar farko, kuma lalle za a iya fahimta haka a cikin hadisin, tunda cewa ya kaɗai daga cikin ku ya sallar la'asar sai a Banu Qurayza, kenan yana nufin mu yi gaggawa mu samu mu sallar la'asar a can. Na'am, falamma hana waqtul asr, a lokacin sallar la'asar, wa hum fi tariqi, suna hanya, salluha wa lam yu'akhiruha ila an yakhruja waqtiha. A lokacin suna cikin hanya sai lokacin sallah yayi, to sai suka yi sallah, wato ba su jira sun karasa ba kan lokacin wannan sallan ya fita. Ina ba ta an gane. Tunda su a fahimtar su annabi yana nufin mu fita mu gaggawa mu sallar la'asar ce. To yanzu gashi muna hanya ba mu isa ba, lokacin sallah yayi. Kaga annabi ba wai yana nufin ko lokacin sallan yayi kar mu tsaya mu sallah ba, a yana nufin mun yi gaggawa mun isa ne. To gashi ma ba mu isa lokacin sallah yayi, sai suka tsaya suka yi sallar su. An ji fahimtar ɓangare na farko. Wa minhum man fahima, wasu daga cikin sahabbai sun fahimci anna murada rasulillahi sam Allah yusallu illa idza wasalu Bani Qurayza. Su kuma wasu daga cikin sahabbai sun fahimci cewa abin da annabi yake nufi kada su yi sallah sai sun isa Banu Qurayza, ko lokacin ta yayi ko yaya ne sai kun isa Banu Qurayza. Kaga so ma za a iya fahimta haka a hadisin, tunda cewa kar a yi sallar nasa sai an je Banu Qurayza. An gane? Fa akharuha an waqtiha, sai suka jinkirta sallar la'asar akan lokacinta. Lokaci yayi muna hanya, amma annabi ya ce sai mun isa mai sallah. Da ga yadda suka isa suka mene suka yi sallah. Malai ce wala raiba, babu kokonto, anna sawaba ma alladhina sallu as-salata fi waqtiha. Babu wato kokonto, waɗanda suka yi sallah akan lokacinta su ne suke kan daidai. To me hadisin annabi yana nufi wato ku yi sauri ne. To mun yi saurin kuma ba mu isa ba, ga kuma lokacin sallah yayi. Inna salatu kuma kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Malaka cewa ba makawa wanda suka tsaya suka yi sallar su ne akan mene daidai. Li'anna an-nusus fi wujubi salati fi waqtiha muhkama. Sabiya da dalilai da suke nuni ayi sallah akan lokaci, dalilai ne wato muhkamai, wato waɗanda ma'anansu yake fili da suka ce ayi sallah akan lokaci. Alladhi fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wasu sun fassara ma'anan sahun shine alladhina yu'akhiruna salata an waqtiha. Da Allah ce narkon azaba ya tabbata akan wasu masu sallah. Sai Allah ce su ne waɗanda suke jinkirta, alladhina hum an salatihim sahu, su ne waɗanda suke jinkirta sallah akan lokacinta. Sannan ga hadisi annabi Allah ke cewa afdalul amali ila Allah as-salatu fi awwali waqtiha. Aiki mafi wato girma a gurin Ubangiji shine sallah akan lokacinta. Kaga akwai nusus muhkamai waɗanda mene suke nuna ayi sallah akan lokaci. Ina fata an gane. Mana ce wa hadha nassun mushtabihun, amma kuma wannan nassi ne wanda ya kasance mutashabi, yana ɗaukan ma'ana biyu. Yana ɗaukan cewa mu jinkirta sallan sai mun isa mai, tunda annabi ya ce kana sallah sai ya isa can. Yana kuma ya ɗaukan a in mun yi sauri ne, in ba mai sauri ba lokaci mu tsaya bi a hanya. Kaga wannan mutashabihi ne. To ga wata ka'ida babba ta ilimi malam zai ba mu, ka riƙe wannan ka'ida.
Yace wa tariqul ilmi, hanya ta ilimi kuma, an yuhmala al mutashabihu ala al muhkami, ana ɗora mutashabihi akan muhkami. Idan matsaloli guda biyu suka zo, ɗaya yana ɗaukan ma'ana ɗaya, nassosi guda biyu suka zo, ɗaya yana ɗaukan ma'ana biyu, zai ɗauki kaza, zai ɗauki kaza, amma a cikin wa'annan ma'anonin akwai ma'anan da wato nusus suka zo suka bayyana shi ƙarara, to sai a bar wannan mutashabi, sai a ɗauki wanda mene nusus suka bayyana shi ƙarara. Ina ba ta an gane. Wa zai iya ba mu misali? Na ya na ja shiru. Na wa zai iya ba mu wani misali bayan wannan? Subhanallah, wa antum sakitun. Jayyid. Almuhim da wannan ka'ida ce mai girma, ina ba ta an gane, an yuhmalu almutashabihu ala almuhkam. Idan nassi ya zo yana ɗaukan kaza da kaza, amma ɗaya daga cikin ma'anonin an samu dalilai sun nuna shi ƙarar, sun fito da shi, to sai a tafi gurin muhkami a bar wannan mene mutashabi. An gane karatun? Maliki ce idan min asbabil khilafi an yufhama min ad-dalili khilafu muradillahi wa rasulihi. Daga cikin sabbuban da ake samu na saɓani, wato shine a fahimta cikin dalili saɓanin abin da Allah da manzon suke nufi. Kaga su yanzu wannan sabban da suka jinkirta la'asar ba su yi ta bai da suka Banu Qurayza, ka san fahimci saɓanin abin da annabi yake nufi. Shi abin da annabi yake nufi, idan kuka yi sauri kuka isa, wato in kuka yi sauri kuka isa a lokacin la'asar kenan, amma idan ba ku isa a lokacin ba, to ku yi sallar la'asar. Abinda wato dalilai da suke karfafawa kenan. Ina ba ta an gane. Kenan yanzu wani malami zai iya ɗauko wani dalili ko na hadisi ko na abin da ya fahimci saɓanin mene, ya fahimci saɓanin abin da Allah yake nufi. To irin wannan an samu, idan ba da gangan yayi ba, shikenan yana da uzuri. Don manzo Allah yake cewa al-mujtahid idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Idan malami ko wani mai hukunci yayi bincikensa, yayi ijtihadin sa akan wata mas'ala, sai ya dace da gaskiya, to lada biyu yake da shi, ladan ijtihadi da ladan mene dacewa. Idan kuma ijtihadin sa ya kuskure, ya fada a kuskure, to yana da lada ɗaya, ladan ijtihadin sa, ba wai ladan kuskuren da yi ba. Ina fata an gane. Amma misali inda gangan ne, a wannan kuma shari'a bai da uzuri, kamar yadda su yan bidiya suke yi, daga an ɗauki aya an bankara ta. Ina fata an gane. Yanzu wannan rawan zikiri, yan bidiya suka tashi suka ce ai akwai dalilin ta cikin Alkur'ani mai girma, ai Allah ya ce urkhud birijlika, wato ka buga da kafanka. Da haka wannan dan tsalle-tsalle da ake yi da fareti, suna kawo wannan dalilin. To kaga wannan ƙarya ne. Ina ba ta an gane. Kaga wannan ƙarya ne. Anna rafa'a sauti bizikri hina yansarifu an-nas min al-maktubati kana ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Abbas. Wai wannan irin ihun da ake yi shine yan bid'a suke cewa ai ga Ibn Abbas suke cewa anna rafa'a sauti bizikri ko inna rafa'a sauti bizikri, daga sauti da zikiri, hina yansarifu an-nasu min al-maktuba, a lokacin da mutane suke juyawa a sallan farilla, ana yi a lokacin annabin Allah. Da ga wannan kororoto da ihun da suke yi yana da asali. Kaga wannan duk ƙarya ne, juya dalili ne, ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Ina fatan gane. Wanda yan shi'a su ma sa da irin wannan tsiyar, ya ɗauko aya mene a bata mananta. Alam tara ila alladhina yu'minuna bil jibti ko wat tagut, suka ce al jibtu Abubakar, at tagut Umar. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, suka ce ita ce na Aisha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ire-iren waɗannan ayoyi da suke ɓata, wato kaga wannan tsiya ne, wannan zallan ilhadi ne, yawwa, kafirci ne da murɗewa akan hanya. Amma misali malami iya ƙoƙarin sa yayi sai ya fara cikin wannan kuskuren, to wannan yana da uzuri, ina fata an gane. Amma da gangan, yanzu kamar wancan shekarar wani malami da ya tashi yake cewa ai Allah ma yana da ƙungiya. Me dalilinsa? Shine ulaika hizbullah, wai wa'annan su ne ƙungiyan Allah. To mun ji Allah yana da ƙungiya, da Allah yana da ƙungiya, kai aka ce kai naka, in kai inda kai musulmin ƙwarai ne, ai ka bi ƙungiyan Allah. Daga an tambaye ka kai dan wani ƙungiya, ka ce ni dan ƙungiya Allah ne. Amma yanzu kai wata ƙungiya ka kirkira wanda take kishiyantar na Allah, kaga wannan ba daidai ba ne, wannan karkatar da nasi ne na shari'a. Wani ma ya ce wa duk annabawan ƙungiya ne. Oh, inna min shi'ati la Ibrahim, wai ashi'atu ai ƙungiya ne. Wani haka daga cikin yan shi'ansa akwai Annabi Ibrahim, yan kungiyansa. Astaghfirullah. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya raba mu da son zuciya. Asbabul khamis, Sababi na biyar, an yakuna qad balagahu alhadithu lakinnahu mansukhun wa lam ya'lam bin nasiki, fa yakunu alhadithu aw fa yakunu alhadith sahihan wal murad minhu mafhuman walakinahu mansukhun. Wannan shine sababi na biyar, an yakuna qad balagahu alhadith, shi wannan malamin da ya saba hadisi ya isa gare shi, lakinnahu mansukhun, sai dai an goge shi, ba aiki da shi. Ina ba ta an gane. A ilimin abin da ya shafi hadisi ko tafsiri akwai abin da ake ce masa annasikh wal mansukh, wato akwai hukunce-hukuncen da an goge su ba a aiki da su. Akwai su a hadisi, akwai ayoyin da an goge su suna nan a cikin Qur'ani amma hukuncin su babu. Ina ba ta an gane. Wallati yatina al-fahishata min nisa'ikum fastashiru alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu famsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila wallazani yatiyaniha minkum fa'adhuhuma. Kaga wannan ayan tana cikin Alkur'ani mai girma, amma mene, an goge hukuncinta. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ayan tana Qur'ani amma kuma an goge mene, hukuncinta. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga ayan tana Qur'ani amma hukuncin an goge shi. To haka nan akwai hadisai. Yanzu misali, idan manzo Allah da a farkon musulunci idan gawa ta zo shigewa, to sai ya tashi ya tsaya, sai ya miƙe. Har ma wata rana aka shige da gawan bai Yahudi, annabin Allah sai ya miƙe. Sai sahabbai suka ce masa innaha jinazatu Yahudi, jinazan ba Yahudi ne. Sai manzo ce alaysat nafsan, ita ba rai ba ne? Kenan kowace janaza in dai ta mutu mai annabi yana miƙe mata. Ina ba ta an gane. Amma daga baya sai annabi ya hana. To sai malami bai san da wannan hanin ba. Kaga wannan yanzu miƙewa ga zama mene, mansuhi, wato an goge wannan hukuncin. Wani hadisi nasik wanda ya goge shi, to shi bai san nasik din ba, mansukin ya sani, sai ya zo ba da fatawa da shi, to wannan za a ba shi uzuri. Kaga wannan ya zo an saba da shi ne ta hanyar mene? Ta hanyar wani hadisi da ya karɓa bai san ba a aiki da shi. Kamar yadda malam zai buga mana misali na Ibnu Mas'ud. Da a farkon musulunci idan mutum zai sujjada yakan sa mene, hannayensa ne a tsakanin cinyoyinsa, saɓani akan cinyoyi. A yanzu za mu yi afuwar ruku'u, in za mu yi ruku'u ba muna sa yin mu akan gwiwa ba ne? To da a farkon musulunci a mutum zai sa tsakiyar gwiwoyinsa, tsakanin gwiwoyinsa. Ina fata an gane. To amma annabin Allah sai ya hani, ya ce a sa mene, a sa akan gwiwa. To Ibn Mas'udin bai sani ba. Ina fata an gane, kamar yadda malam zai kawo mana wannan misali. Na'am.
السبب الخامس.
Eh, na'am.
نعم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله: السبب الخامس أن يكون قد بلغه الحديث لكنه منسوخ ولم يعلم بالناسخ، فيكون الحديث صحيحا والمراد منه مفهوما ولكنه منسوخ، والعالم لا يعلم بنسخه، فحينئذ له العذر، لأن الأصل عدم النسخ حتى يعلم بالناسخ.
بالناسخ، حتى يعلم بالناسخ.
حتى يعلم بالناسخ.
Jayyid, jazakumullahu khairan. Da haka shi wannan malamin da ya saba, asali ya riko da hadisi ko wani dalili wanda ya kasance mansukh, ina ba ta an gane, amma bai san wato nasik din ba. Yace wal alimu la ya'lamu bi naskhihi, shi wannan malamin bai san an goge wannan dalilin ba. Fa hina idhin lahu al udhr, a wannan lokacin kenan yana da uzuri, li anna al asala adamu nas, saboda da asali shine ba a goge hukunci, wannan shine asali. Idan Allah ya ce ayi kaza ko annabi ya ce ayi kaza, wannan shine asali. Kenan shi nasikhi mene, daga baya ya taso. To shi ya yana kan asalin nan, bai san nasiki da ya zo na bayan nan ba, sai a ce wani yana da uzuri, saboda yana kan mene, asali ne. Hatta yu'lama nasik, har sai an san mene, wato nasik. Wa min hadha ra'a Ibnu ra ko na'am, ra'ayi Ibni Mas'ud. Na'am.
ومن هذا رأى ابن مسعود رضي الله عنه ماذا يصنع الإنسان بيديه إذا ركع. كان في أول الإسلام يشرع للمصلي التطبيق بين يديه ويضعهما بين ركبتيه. هذا هو المشروع في أول الإسلام، ثم نسخ ذلك وصار المشروع أن يضع يديه على ركبتيه. وثبت في صحيح البخاري وغيره النسخ. وكان ابن مسعود رضي الله عنه لم يعلم بالنسخ، فكان يطبق يديه، فصلى إلى جانبه علقمة والأسود، فوضع يديهما على ركبتيهما، ولكنه رضي الله عنه نهاهما عن ذلك وأمرهما بالتطبيق. لماذا؟ لأنه لم يعلم بالنسخ. والإنسان لا يكلف إلا وسع نفسه، قال تعالى:
Jayyid, ahsantum, barakallahu fikum. Haka cewa min hadha ra'a Ibnu Mas'ud radiyallahu an. Da haka wato a cikin hakan, wato misali a cikin haka Ibnu Mas'ud wato yana ganin madha yasna'u al-insanu bi yadayhi idha raka'a. Idan mutum ya ruku ina zai sanya hannunsa, ya zai da hannayensa? Kama fi awwalil islam, kana fi awwalil Islami yushra'u lil musalli at-tatbiq, wato bayna yadayhi wa yad'uhuma bayna rukubatayhi. A farkon musulunci an shar'anta cewa idan mutum ya yi ruku'u, wato zai sa hannunsa a tsakanin mene? A tsakanin cinyoyinsa. Ina ba ta an gane. Da Allah an gane sigan ko wani ya abin nan abuwar wala an gane yawa, maimako a ɗora su akan cinya sai zaman to mene, mutum zai sa shi a tsakiyar cinyoyinsa. Ina ba ta an gane. Sun manu suka zalika, daga baya sai aka goge wannan hukuncin. Wasara al-mashru an yaba yadayhi ala rukubatayhi. Sai ya zamanto abin da aka shar'anta shine wato mutum ya sanya tafukansa akan mene? Guyoyinsa. Wa thabata fi Sahih al-Bukhari wa ghairihi an-nasakh. Malai ce wanda wannan goge hukuncin da aka ya tabbata a cikin Bukhari da waninsa. Wa kana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu lam ya'lam bin nasakh. Ibn Mas'ud bai san an goge wannan hukuncin ba. Fa kana yutabbiqu yadayhi, ya kasance yakan dunkula hannayensa guda biyu. Ina ba fa salla ila janibi Alqama wal Aswad, ila janibi ko wato sai suka yi sallah a gefensa Alqama wal Aswad. Wannan suna cikin manyan ɗaliban Ibn Mas'udi. Ina ba ta gani, suna cikin wanda suka ɗauki tafsiri a gurinsa. To wannan manyan ɗaliban sai suka yi sallah a gefensa. Fa wada'a yadayhima ala rukabihima, ala rukabihima, wato sai suka ɗora hannayensu guda biyu akan wato gwiwowinsu. Fa salla, walakin radiyallahu anhu nahahuma an dhalika wa amarahuma bit tatbiq. Sai Ibn Mas'udin ya hana su, ya ce kada ku yi haka, a ku dunkula hannunku ku sashi a tsakanin cinyoyinku. Ina ba ta an gane. Limadha? Li'annahu lam ya'lam bin naski. Me yasa suka yi haka? Sai bai san an goge wannan hukuncin ba. Ina fata an gane. Wal insanu la yukallafu illa wus'a nafsihi. Dan adam ko ba a kallafa masa sai abin da ransa zai iya. Ina fata an gane. Kaga shi Ibn Mas'udin bai san an goge wannan hukuncin ba, sai ya ɗora ɗalibansa akan shi. To mutum ba a kama shi mene sai abin da wato ran shi zai iya. Ina ba ta an gane. Qala ta'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Babu wani abin da Allah ke dora wata rai sai abin da za ta iya. Allah shi ya halice mu, shi ya san mu. Duk abin da ga Allah ya ce mu to ya san za mu iya ne. Shi yasa ko da ibada misali mutum ya isa gurin da ba zai iya ta ba, sai a ce to ta faɗa akan shi. Yanzu misali azumi, mutum yana da ulcer, irin chronic ulcer ɗin nan, kowane bayan minti 30 sai ya ci abinci, sai a ce ka ciyar. Ina ya ce ai wa abin da zan ciyar din ma babu, to ya faɗi a kanka. Ina ba ta an gane. Sai ka ta cin abincin ka, kai ba azumi a kanka, ba komai a kanka. Ina ba ta an gane. Haka nan sallah, mutum ba zai yi a tsaye ba, sai aka ce to kai a zaune. A zaunen ma ba zai yi ba, sai a kwance, to kai a kwance. Wani zai ce to fa sallah a kwance ya ina ya ruku da su duk, kai ka dinga kaddara su a ranka. Kai karatun fatiyanka da suranka, in ka zo ruku ka kaddara, in ka zo sujjada ka kaddara. To idan mutum duka ma ba zai iya ba, ina ba ta an gane, yana kwance akan gado bai ma san ina yake ba, shikenan. Ina ba ta an gane. Da aka yi ta shari'ar musulunci, duk abin da kaga Allah ya dora maka ya san zaka iya ne. Daga cikin kuskure da musamman matasa suke shine musamman a ibadan azumi, daga an shiga azumi ga an mai da abin comedy. Kaga mutum ya zo ya kwanta yana a zuba masa ruwa a yi kaza, shi ya ɗau jama'a sun ɗauka kawai abin a yi dariya ne. Wa ya sabuna hayyinan wa huwa inda Allah azim. Allah ba zai taba sa mu yi abin da ba za mu iya ba. To wannan hatsari ne, zai iya mutum zai sa mutum ya bar musulunci, izgili da shari'a ne. Ko misali kana azumi, din da ka je ka yi bayani ka ai wallahi waɗannan kaza kaza, shi ma ba daidai ba ne. Abin da Allah ya samu ya san shi yafi kowa sanin mu. Ina fata an gane. Allah ce laha ma kasabat, wannan ran tana da abin da ta tsuburbura, wato dai abin da mutum yayi na alkhairi zai gani, za a bashi shi. Wa alaiha maktasabat, haka nan yana kanta abin da ta yi na sharri shi ma. Dai abin da kai na alkhairi yana kanka, dai abin da mutum yayi na sharri yana kan shi. Ina fata an gane. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kar ka kama mu a lokacin da muka manta ko muka yi kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran. Ya Allah, kar ka daura akan mu wani nauyi wanda ba za mu iya ba. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar inda ka dora su akan waɗanda suka gabace mu. Banu Isra'ila, Da suka ringa tsiya Yahudawa, Allah sai ta ɗora musu nauyi, sai ta ɗora musu bala'uka, sai ta kama mutum idan da najasa zai taɓa jikinsa ba ruwa zai sa ya wanke ba, sai a ce ka nemi wuka ka kankara gurin. Haka ka ringa yi wa banu Isra'ila. In fitsari ya taba cikin mutum sai a ce nemi wuka ka kankare. Wasu ma ƙarshe da suka yi laifi Allah ya ce to faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda baru fataba alaikum. In ku yaka Allah sai karɓi tuban ku. Amma kaga yanzu mu a nan al'umma duk abin da kan kada ga muka ce Allah ya yafe mu, Allah sai gafarta maka. To na addu'a ne, Allah kar ka dora mana nauyi irin wanda ka dora akan wanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, kada ka dora mana wato abin da ba za mu iya ba mu da iko akan shi. Wa'fu anna, ka gafarta mana, waghfir lana, ka gafarta, ka goge zunubanmu, warhamna, ka jikan mu, anta maulana, kai ne maulanmu. Eh, zalika bi anna maula alladhina amanu ko. Eh, amma yanzu su yan bid'a kaga an samu wani sandoko ana maulana Shehu wani, wanda la yadurru, la yadurru wa la yanfa, ba zai cutar ba zai karar ba. Maulana, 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 an mai da su dabbobi. Su ba ɗari kara malayi biyu ne. In ka ci rashin sa ka faɗo gidan muridai, to duk ilimin ku, duk karatun ku, duk kuɗin ku, kuna nan a muridai. In kuma Allah ya sa ka faɗo gidan Shehu ne, to duk rashin ilimin ka, duk hayaniyan ka, to kawai kai ne magajin Shehu. Yawa, inda za ka sa jan rawaninka da komai ko ba komi, to kawai kai kalifa ne. Wannan sai a ɗariƙa, amma mu sunna babu wannan, mu sunna ba gado. Yawa, iya iliminka, yawa, iya shagalinka za ci. Yawa, yanzu haka ko a Saudiya yanzu nan ka je, Allah saka mutanen da alkhairi. Malam ya sha zuwa daular Riyadh na Ibn Jibrin. Yanzu idan ka je daular Ibn Jibrin, yana da 'ya'ya. A cikin 'ya'yansa akwai wani injiniya. Malam, ka gane shi? Wani injiniya mai dan farin gemu haka. Ba za ka gan shi ya tsoma baki a lamarin ilimi ba gabaki ɗaya. Amma abin da zai baka mamaki, duk wani abu da za a yi na daular da fil ɗin shi ne, to yana sahun gaba. Wani abu da za a kawo na zamani, na tsari, na fashion, to za ga ya shigar da shi. Tun daga hanyar cire shahada, cire fom, watsa abun a midiya, menene, za ga yana wannan. Amma ɗaya ɗan shi Abdurrahman shine malami, to shine za ga ana ba shi darasi a wannan wurin. To su haka malaman sunna suke. Ba za a ce kawai wannan shi ɗan malam ne kaza kaza, a babu wannan a sunna. Yau yanzu so Usaimin suna da yaya kaca kaca, amma su baka ba jin labarin su. Tana da wani zaka samu injiniya ne, wani zaka samu likita ne, to ba za ma ka ji labarin su ba. Ina fata an gane. To amma wannan tsiyan sai a ɗariƙa an ce maulana Shehu ne, wani baƙin jahili ya ce yana maulana, maulana abu kaza kaza, zakin faiza, baƙin jahili, sai ya di kaza, sai ya di kaza. Allah ya rufa mana asiri. Na'am, a ina muke? Auke anta maulana nan ne ya fitar da mu. Allah kai ne maulanmu, mu ba mu da wani maula sai Allah. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ce kafirai ba su da maula, da haka maulan mu shine. In ka kama Allah ka riƙe garanti, wallahi ka riƙe garanti. Amma duk wani abu da ka riƙe ba Allah ba, wallahi hayaniya ne, kana ruwa. Fansurna alal qaumil kafirin. Ya Allah, wato ka taimake mu, ka ba mu nasara akan kafirai. Kaga wannan ayan Allah ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, wanda duk addu'an da aka yi Allah ya ce na karɓa. Duk abin da muka yi cikin kuskure ko cikin mantuwa ko aka tilasta mu, Allah ya karɓa, ya ba mu uzuri. Yanzu da mutum zai kalman kafirci cikin kuskure, to ba komai a kan shi. Ga bawan Allah ne zai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Yace ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Kaga wannan kalman kafirci ce, amma kuma yadda cikin kuskure sai aka ba shi uzuri. Amma Rubun Yasir, kafirai suka kama suka ce sai fa ka zagi annabi, sai ka zagi Muhammadu barka. Amma da zagi annabi, bayan ya zo gurin annabi hankalin shi a tashe, sai Allah ya saukar da wani man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ce wanda ya kafirce ma Allah bayan imani ya shiga uku, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi ba komai akan shi. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi tana halin cike da imani, tana kintsa da imani, irin wannan ba komai a kansa. Haka nan abin da mutum ya yi shi cikin kuskure, shi ma shari'a ba ta kama shi akai. Wal qatu wal ikrahu wan nisyanu asqatuhu ma'budun Rahman, asqatahu ma'budun Rahman.
Ina fata an gane. Na'am, asababu sadis.
نعم. السبب السادس أن يعتقد أنه معارض بما هو أقوى منه من نص أو إجماع، بمعنى أنه يصل الدليل إلى المستدل، ولكنه يرى أنه معارض بما هو أقوى منه من نص أو إجماع. وهذا كثير في خلاف الأئمة. وما أكثر ما نسمع من ينقل الإجماع ولكنه عند التأمل لا يكون إجماعا.
Na'am, malai ce sababi na shida da ke kawo saɓani tsakanin malamai. An ya'taqida annahu mu'aridun bima huwa aqwa minhu min nassin aw ijma'in. Shi wannan malamin da ya saba, wato ya kudirta akan cewa shi wannan abin da ya saba akan shin, wato annahu mu'arid, wato shi wannan abin da ya saba akan shin ya ci karo bima huwa aqwa minhu, da abin da ya fi shi ƙarfi, min nassin, na daga wani nassi, au ijma'i, ko ijma'i. Wato wannan abin da ya kawo shi a yin da ke gani a fahimtansa ya saba wani abu wanda ya fi shi ƙarfi a cikin nusus, ko kuma ga wani ijma'i, wannan abin da ya saba kan shi ya saba wannan ijma'i. Bi ma'ana annahu yasilu dalili ila al-mustadil. Malika cewa ma'ana shine dalili yakan isa shi ga wanda ke kafa wannan dalili, wato shi malami kenan. Dalili yakan isa gurin shi, eh ga dalili, walakinahu yara annahu mu'aridun bima huwa aqwa minhu min nassin aw ijma'in. Sai dai yana ga a wannan dalilin da ya zo masa ya ci karo da dalili da ya fi shi ƙarfi, ko kuma ya ci ma karo da ijma'i. Ina fata an gane. Kaga dalili ya zo ci karo da ijma'i, kuma wanne za a ɗauka?
إجماع.
Za a ajiye wannan dalilin a ɗauki mene? Wannan ijma'i. Wannan al-ijma' aqwa minhu. Ko kuma ya zama to a ga dalili, amma kuma dalilin da shi malamin yake gani ya fi wannan ƙarfi. Ina fata an gane. Walakin da inda ta'ammuli la yakunu ijma'an. Sai haka ne ko kuma ya tsallake yake?
وهذا كثير.
Wa hadha kathirun fi khilaf al-a'immat. Malaka ce wannan shine da yawa ma cikin wato sabanin malamai, a'imma, manyan malamai. Yake cewa ma akthara ma nasma'u man yanqulu al-ijma'. Yace yi mamakin da yawa za mu ga malami ya zo ya ɗauko matsala ya ce an yi ijma'i akai, walakin inda ta'ammuli la yakunu ijma'i. Sai da ban ka tsaya ka bi tsam ya ga ba ijma'i ba ne, amma shi malami zai zo ya ce ai an yi ijma'i akan kaza. Ina fata an gane. Mana ce amma idan ka kula sosai ka bi maganganu sai ga ba fa ijma'i ba ne. Wa min aghrabi ma nuqila fil ijma'i anna ba'dahum qala. Malika ta daga ci abin da aka ɗauko akan ijma'i mafi ban mamaki shine aghrab, kaman bakon abu, mafi zama bako, anna ba'dahum qala ajma'u ala qabuli shahadati al-abd. Wasu daga cikin malamai suka ce ayin ijma'i akan cewa ya halatta a karɓi shaidan bawa, ce ijma'i ne na malamai. Ina fata an gane. Wa akaruna qalu ajma'u ala annaha la tuqbal shahadatu al-abd. Wasu kuma suka nuna suka ce ai an yi ijma'i cewa ba a karɓan shaidan bawa. A ƙarshe malaka ce wannan na cikin abu mafi ban mamaki, bakon abu. Wasu malamai suka ce ai ijma'i ne ma ya halatta a karɓi shaidan bawa. Wasu ce ai ijma'i ne ma bai ma halatta a karɓi shaidan bawa. An gane? Li'anna ba'd an-nas idza kana man hawlahu ittaf hadha min ghara'ib an-naqli. Malik to wannan cikin bakon abubuwa da aka nakalto. Ina fata an gane. Li'anna ba'd an-nas idza kana man hawlahu ittafaqu ala ra'yi. Saboda wasu daga cikin malamai, wasu sashen mutane, idan waɗanda suke gefen su sun haɗu akan wani abu, zanna an Allah mukhalifa lahu, yasi da tayi kawai ba wanda ya saba wannan. Kamar misali kai ne kana rayuwa a cikin garin Bauchi, kuna zaune akan wata mas'ala, kawai kana ga kusan ai ba wani ma saɓani a nan, ko kuma kana zaune a Najeriya, amma sai ka fita wata ƙasa sai ga lallai akwai bambanci. Musamman yanzu misali mazahib da zaka zo nan misali Najeriya, za ga misali Malikiya muka fi. Kaga wasu abubuwan ba za ka san da su ba sai ka tafi wani guri. Yanzu misali sai ka je wani ko wani ɗan ƙasa zai muku sallah, sai ka ji ya bayyana maka bismillah. In ya ce Allahu akbar, kafin ya ƙara ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai abin ya baka mamaki, wanda ko ba ko Fatiha ake fara karantawa alhamdulillah. To mazhabin Shafi'iyya kenan, su suna tafiya akan bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha. Ina ba ta an gane, aya ce ta ka kenan karatun Fatihan ka ba zai cika ba sai ka fara da mene? Fara da bismillah. Amma yanzu kana zaune a nan Najeriya ba za ka san da wannan ba a mazhabin mu ne mene, ko in ce a mazhabin Malikiya. Ina ba ta an gane. Na'am. Li'itikadi anna zalika muqtada an-nusus. Tabi'a da yana yayi kudirin cewa ai nusus abin da suke hukuntawa kenan, babu saɓani akan wannan mas'ala. Fa yastami'u Fi dhihni dalilani an-nass wal ijma. Da haka a lokaci guda sai abu bisa haɗu a cikin kwakwalwar shi, shine zihini, cikin tunaninsa, ga nassi ga kuma ijma'i. Yana ga wannan matsalan kamar ijma'i ne, musamman a gun da ke zaune bai ga wanda ya saba mata ba. Ina fata an gane. Wa rubbama yarahu muqtada al-qiyas as-sahih. Malaka cewa ta yi ma wani sa'in yana ga wato wannan abin da ke kansa, ke cikin tunaninsa, wato wani abu da qiyasi ingantacce ne ke hukunta shi, wannan zuru sahih, da bincike wanda ya kasance ingantacce. Malaka cewa fa yahkumu annahu la khilafa, sai hukunci akan cewa babu wani saɓani, kaza kawai ijma'in malamai ne. Sai ya gabatar da wannan abin da ke gani a ƙwaƙwalwarsa ijma'in ne akan wani nas. To wannan gabatar da wannan ijma'in da yake, wato sai ya zamanto ya sake wannan nassin da yake ga ai ya saba ga ijma'i. Ina ba ta an gane. Shi a tunaninsa ba a saba wannan abin nan din ba, abu ne wanda mun tafi an tafi akan shi gabaki ɗaya. Da haka to ga abin da an tafi gabaki ɗaya akan shi, ga kuma wani nassi wanda ya saba masa, sai ga ai gware ɗauki wannan ijma'i akan ɗauki wannan nassin da misali ba yi ijma'i akan shi ba. An gane? Wa annahu la mukhalifa li hadha an-nass al-qa'im indahu ma al-qiyas as-sahih indahu. Sai na ga ai ba wani wanda ya saba wannan nassin tsayayye a gurinsa tare da qiyasi ingantacce a gurinsa. Wal amru qad kana bil aks. Malaka ce alhalin lamarin zai iya kasancewa sabanin haka, wato ya kasance shi wancan nassin fa yana nan shi ma a tsaye, kuma wannan nassin da ke ga an yi ijma'i akan shi nan ba fa ijma'in da aka yi akan sa. Ina fata an gane. Sai ya zamanto wancan nassin da ya bari ya tafi gurin wanda yake ga ijma'i ne, ta yi ma ya fi wannan abin da ke gani ijma'in ƙarfi. To sabanin wannan sai ya zamanto ya saba abin. Ina fata an gane. Wa yumkinu an numathila dhalika bi ra'yi Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi riba al-fadl. Malaka cewa babu laifi mu buga misali akan haka akan ra'ayin Ibn Abbas akan ribal fadl. Kamar yadda muka sani, malamai suna kasa riba kashi biyu: akwai ribal fadli, akwai riban nasi'a. Riban nasi'a ita ce irin ta zamanin jahiliya da Allah ya yi walladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'af. Misali, na ba ya baka ₦100, zuwa ƙarshen wata zaka dawo da 150. Idan ƙarshen wata ta yi baka dawo da shi ba, sai da aka shiga tsakiyar wata wata za ka dawo 200. Idan bai dawo ba sai wata ƙarshen wata 300. In bai dawo ba sai bayan wata uku 1,000. Wani abin da ake a zamanin jahiliya kenan, shine adhafan mudha'afa. Allah ce ninkin ba ninkin. Irin da wanda ake a banki shine riban nasiya, riba ta jinkiri. Iya jinkirinka iya abin da za a ƙara maka. Ina fata an gane. Shine wani bawan Allah yake ban labari, wani abokinsa. Kun san wani sa'in wani kawai ko a social media ga ana cin bashi, kawai shi ba sai ya je ci. To idan kai haka zaka dinga shiga matsaloli. Wallahi zaka shiga matsaloli sosai. Yauwa, kai ƙoƙari ka kare kanka da ga irin waɗannan hayaniyar. Wallahi kawai je ci bashin banki. Baya ci bashin banki, asali abin da zai biya na ruwan bayi da wani yawa, amma sai ki biya. Ashe abu na ta ninkuwa, na ta ninkuwa, na ta ninkuwa, har da ya mummunan ninkuwa, sai ya zamanto daga ya sa kuɗi a kan su kwashi. Ina sa kuɗi a kan su kwashi. To a wannan lokacin sai dai na sa kuɗi a account ɗin shi duka wanda ke amfani da su a banki. In dai za a turo masa kuɗi, ya turo masa account ɗin matansa ko na abokinsa haka. To irin suna aiki, yana irin aiki a site ɗin injiniya ne. Kawai cikin rashin sani kawai aka turo masa kuɗi a cikin wani account ɗinsa. Wala kafin ya ankara an kwashe kuɗin kaf. Da kun ga illar riba. Shi yasa ita dukiyar riba bala'i ne a cikinta. Mu'amalar riba dukkanta bala'i ne a ciki. Manzo ce riba tana da kofofin bala'i guda 70. Karami a ciki misalinsa shine mutum ya sadu da mahaifiyarsa a ƙaba, shine ƙarami a ciki. Kaga ai munin yayi muni. Yana cikin laifin da Allah subhanahu wataala ce idan ba ku bari ba fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasul. Wato ku yi shela, ana muku shela da yaƙin Allah da manzansa. To amma za ga mutanen mu ba mu damu ba. Yan siyasa mu su kan dama ba wannan, ba su ma san wannan haramcin ba. Yanzu duk bashi da za su bayar za ga akwai riba a cikinsa. Duk wani kuɗi da za su mu'amala ga akwai mene riba a cikinsa. To riban nasi'a ita ce riba wato ta jinkiri. Iya jinkirin ka iya abin da za a ƙara maka kenan. To ribal fadl kuma wato ita ce riba ta fifiko. A shari'ar musulunci idan za a yi wato canji a cikin kayan abinci ko kuma zinare ko azurfa, to ba za a samu fifiko ba. Haramun ne a samu fifiko. Misali, Na kawo maka wake ƙananu, ina son manyan wake a wurinka. Kaga dijjin su ɗaya, irin su ɗaya. To haramun ne kai ka bani manya mudu 3, ni in baka ƙananu mudu 3. Sai dai ya zamo mithlan bi mithlin, yadan bi yadi. Yinda na baka mudu 3 wannan, kai ma ka ban mudu 3, sannan hand to hand. Ina ba ta an gane. To wannan shine ribal fadl. To Ibnu Abbasin a fahimtansa babu wannan riban. Ina ba ta an gane. A fahimtansa wancan na farko ta zamanin jahiliya ita ce kawai riba. To bari mu ji me madogaran dalilin Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, ai Ibnu Abbas. Sabata an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innamar riba fi nasi'a. Annabi Allah yake cewa iyaka ita riba tana cikin riban nasi'a ne. Yawa, riba ta jinkiri. To Ibnu Abbas sai ya fahimci cewa tunda annabi Allah ce innama, innama adatu hasrin ne a larabci, wato bayan wannan maganan babu wata, kawai riba ita nasi'a ne. To sai ya fahimci haka. Ina fata an gane. Wa thabata anhu fi hadisi Ubadah bin Samit wa ghayrihi anna riba yakunu fi an-nasi'ati wa fi ziyadati. Sai kuma ya tabbata hadisin Ubadah bin Samit da waninsa, annabi Allah ya tabbatar akan cewa akwai riba a cikin nasi'a da kuma ziyada, wato ribal fadl kenan. Wa ajma al ulama ba'da ibn Abbas radiyallahu anhu ala anna riba qisman. Sannan malamai duka sun yi ijma'i bayan Ibn Abbas akan cewa riba kashi biyu ne, riba fadlin wa riba nasi'a. Wato akwai riba wato ta ƙari, akwai kuma riba mene ta jinkiri. Ina ba ta an gane. Amma Ibn Abbas fa innahu aba illa an yakuna riba fi nasi'ati faqat. Amma Ibn Mas'ud, Ibn Abbas yana a riba kawai a ƙofa ɗaya take ciki ne, riban nasi'a. Ina ba ta gane. Mithaluhu law bita sa'an min alqamhi bi sa'aini yadan bi yadin fa innahu inda Ibn Abbas la ba'sa bi. A gurin Ibn Abbas law bita sa'an min alqamhi, da za ka zo da alkama ka sai da ita wato kwano guda bisa aini, wato da kwano biyu na alkama. Wato wani ya zo yana son alkama, ka bashi misali wata nau'in alkama sa'i ɗaya, misali kamar misali mu ce mudu ɗaya, kai ma akwai wata iri a gurinka, shi kuma ya baka mudu biyu. In dai za ku yi yadan biyadin, hand to hand, a gurin Ibn Abbas to babu matsala. Ina ba ta an gane. Fa innahu inda Ibn Abbas la ba'sa bi li'annahu yara anna riba fi an-nasi'ati, fa yana kawai riba ta jinkiri ne kawai. Wa idza bi'ita mathalan mithalan min dhahabin bi mithalain min adh-dhahab yadan bi yadin fa innahu annahu laysa riba. Haka nan yana gada misali zaka zo wani nauyi, misali gram 1 na zinare, ka sai da shi gram 2 da gram 2 na zinare, ka ba wani ɗaya shi ya baka biyu, ko kai ka ba shi ɗaya shi ya baka biyu. In dai za ku yi hand to hand a gurin Ibnu Abbasin ba matsala ba ne. Ina ba ta an gane. Lakin idza akkarta alqabda, malika to sai dai idan ka jinkirta karɓa, fa aitani almithqala wa lam utika albadla illa ba'da at-tafarruqi fa huwa riba. Sai dai misali idan ka bani misali zinaran nan da za mu canji da kai gram, na baka gram 1, kai za ka ban biyu. To da na baka ɗayan kai baka bani zuwa baka ban nakan ba, sai bayan mun rabu wani lokaci ka kawo mun, to nan ne wannan jinkirin da aka samu shine ke ga wato akwai matsala a ciki. Amma idan da za a yi yadan biyar na fahimtar shi ba matsala ba ne, an gane. Lakin idza akarta alqabda fa a'taytani almithqala wa lam udika albadala illa ba'da at-tafarruq fa huwa riba. لأن ابن عباس رضي الله عنهما يرى أن هذا الحصر مانع من وقوع الربا في غيره. Wani Ibn Abbas yana ga wannan togas wanda annabi Allah yake cewa innamar riba, iyaka riba tana cikin nasiya, yana ga to ba wata riba da ta shiga bayan wannan. Yana ba ta an gane. Wa ma'lumun anna innama tufidu al-hasr. Malik ce abu ne sananne tabbas duk lokacin da ga Balarabe ya ce maka innama, wato yana nufin mene? Bayan wannan abin da zan faɗa ba wani, kamar iyaka. Ina fata an gane. Fa yadullu ala anna ma siwahu laysa bi riba. Kenan yana nufi a shi fahimtar Ibn Abbas abin da ba shi wannan riba ta jinkirin ba ba riba ba ne. Lakin al haqiqata anna ma dalla alayhi hadithu Ubadata yadullu ala anna al fadla min ar-riba li qawli rasul man zada aw istazada faqad arba. Malaka cewa sai dai haqiqa anna ma dalla alayhi hadithu Ubada, abin da hadisin Ubada ya nuni akan shi, yadullu ala anna al fadla min ar-riba, jin ai fifiko shi ma yana cikin mene? Riba. Li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi Allah yake cewa man zada, wanda ya ƙara, aw istazada, ko ya nemi a ƙara masa, faqad ya riba, hakika yayi riba. Ka kenan akwai riba a cikin mene? Alfadl. In dai abu jinsi ɗaya ne, Amma in ba jinsi ɗaya bane, ya halatta ku yi inda kuka dama. Misali, ka kawo mutum masara mudu 10, ya baka wake mudu 5, ko ya baka shinkafa mudu 10, ka bashi masara mudu 20 misali. Wannan ya halatta in jinsin su ba ɗaya bane. Amma in jinsi ɗaya ne, to dole ya zamanto yadan biyadin, mithlan bi mithlin. Inda na baka mudu 10, kai ma mudu 10 za ka bani, sannan hand to hand. An gane? Na'am. Idan ma mawqifuna nahnu min alhadith alladhi istadalla bi Ibn Abbas? Ma yaga to me matsayin mu akan shi wannan hadisin da Ibn Abbas ya kafa hujja da shi? Mu me matsayin mu da ke nuna cewa kawai riba a cikin nasi'a ne? Mawqifuna an nahmilahu ala wajhin yumkinu an yattafiqa ma alhadith al-akhar. Wato matsayin mu shine wato mu dora shi ta wata fuska da yumkinu an yattafiqa, zai iya haɗuwa ma alhadith al-akhar, da wani hadisi na daban, addalla ala anna riba yakunu aidan fil fadl, wanda ke nuni akan cewa riba takan iya kasancewa a cikin mene? Al-fadl. Bi an naqula innamar riba ash-shadid alladhi ya'midu ilayhi ahlul jahiliya, ko والذي ورد في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة إنما هو ربا النسيئة. Kaji wannan taujihi ne ai mai kyau. Ya zami wajjahar da maganar Ibnu Abbas? Ba za mu ce ya zami raddi wa Ibnu Abbas ba, ya za mu wajjahar da maganar Ibnu Abbas? Yawwa, dan yana da kyau duk lokacin da kake magana akan mutum ka sa akan wa kake magana. Idan da wani ne ba sami, sai mu ce to ya za a yi raddin maganar malam? Amma Ibnu Abbas ya wuce haka, Allah ya kara masa yadda. Na'am, wanda ko da wasu malaman ne ma kuma su ma akwai wanda su ma dole misali za ka samu ladabi cikin magana. Yanzu misali, ba zan ɗauko ɗabari dan na saba a maganarsa ba in ce to bari in raddi wa ɗabari ɗan ni ɗin nan. Kaga abin akwai sara suka a ciki. Eh, wani manta akwai wani abokin mu ɗajin mu ya yi defense wannan shekara. Wallahi sai ya zo yana yi akan abin da ya shafi, ina ji wani Ibnul Jauzi. Da ya zo sai yana faɗan wasu maganganu akan cewa sai dai Ibnul Jauzi ya yi kaza, bai bi diddigi ba. Munakishin ya ce masa, kai kai waye? Man anta? Yanzu har da zaka zo ka faɗo Ibnul Jauzi akan wani cewa ya kai kai waye? Ya ce to wannan magana duk ka goge. Ya ce a cikin basin kan duk ka goge, ka fitar da ko harafi ɗaya ban yadda ka bari ba. Eh, yana da daga cikin albarkan ilimi shine girmama malamai, musamman irin wannan kibarul a'imma din. A to ai yan Najeriya ma alhamdulillah. Ai mu yan Najeriya a girmama malamai ma alhamdulillah. Yan Najeriya suna girmama malamai. Ka je jami'a, ka je yan renon Faransa nan, ka ga inda suke wa malamai. Yawa, ka je yan renon ka ga inda suke wa malamai. Lokacin muna da yawa ga mutum ya tashi, ya doktor, inda gana haka na fa lima za ta zukur kaza wa kaza. Wai wani malami ya zo ya ce ja irin yana malamin nawo ne, yana buga misali da Muhammadu Muhammad. Mun san fil ghalib malaman nawo suna buga misali da mene? Zaidu da Amr. To amma shi wannan malami ta buga mai ce, ya doktor, limaza ta'ti da'iman bi Muhammad? Wallahi hadha laysa jayyid. Alaysa an hadi yadribuna al-amsila bi Zaid? Wai ba daidai bane ba yinda baka yana daga hannun haka yake yi a gaban wanda ya faru. To amma dan Najeriya ba zai iya haka ba. To a hakan mu yan Najeriya gaskiya da dama dama in ka je inda girmama malamai ne, musamman a jami'at, idan ka fito waje za ga Najeriya akwai abin nan. Na'am. Wato sai mu ce ma'ana hadisin bi anna innamar riba shadid, wato riba mai tsanani, allazi ya'midu ilaihi ahlul jahiliya, wanda yan jahiliya suke karkata zuwa gare shi, wallazi warada fihi qawluhu ta'ala, wanda faɗin Allah ya zo akan shi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kai imani, la ta'kulu riba, kar ku ci riba, adu'afan mudha'afa, wato ninki ba ninki. Innama huwa riban nasi'a, wato ruwa riba mai wato mai tsanani ta bala'i wanda yan jahiliya suke iyaka ita ce riban nasi'a. Kaga akan haka zamu dora magana Ibnu Abbas, amma ba yana nufin babu wata bayanta ba, ina fata an gane. Amma riba al-fadl fa innahu laysa riba ash-shadid al-azim. Amma na riba wato ta ƙari, wato ba ita ba riba bane wanda kasance mai ba ta kai wancan muni ba, ina fata an gane. ولهذا ذهب ابن القيم في كتابه إعلام الموقعين إلى تحريم ربا الفضل من باب تحريم الوسائل. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in ya tafi akan cewa haramta ribal fadl da aka yi wato kaman babi ne na wato haramta hanya. Wato idan da a tafi ribal al-fadl, Wato idan ana irin wannan, to za a iya tafiya asalin babban riba. Ina ba ta an gane. To ya ka toshe karaman hanya wanda za ta kai zuwa ga mene? Babban hanya. Walaysa min babi tahrimil maqasid, wana cikin babin haramta asalin abu da wato shari'a makasadin abin ake haramta a wasila, kamar hanya ce zuwa ga abin nan na kaiwa babban abin nan. Ina ga za mu iya gama karatun nan gobe? Zai iya gamuwa ko mu dan ƙara kaɗan yanzu? A dan ƙara kaɗan ko zai ga yanzu? Yau shafi nawa muka yi? Saura shafi nawa yanzu? 10. To bari mu dan ja kaɗan. A sababu sabi, sababi na bakwai, an yi akhudha al-alimu bi hadithin da'ifin aw yastadillu istidlalan da'ifan. Wato malami ya zamanto yayi riko da hadisi mai rauni. Shi Jurjani yau sai mu karance shi ina ga. Wato malami ya aiki da hadisi wanda ya kasance mai rauni, ko kuma ya kafa hujja da kafa hujja mai rauni. Kaga ɗayan biyu kenan. Imma shi wannan malamin ya aiki da hadisi mai rauni ko kuma kafa hujja mai rauni. Akwai lokacin da malami ya zamanto hadisinsa ingantacce ne, amma kafa hujjansa mene? Mai rauni ne. Istidlalinsa mai rauni ne. Dalilinsa ingantacce ne, ayan Qur'ani ne, amma inda ya sa ta ba gurin zaman ta ba ne. Ina ba ta an gane. Na'am. Kamar yadda yan Boko Haram suka ringa yi kenan. Eh, suka ringa ɗebo ayoyin Qur'ani suna laftawa suna kafarta mu. To 99 ƙayoyin da ke kawo ba gurin zaman su ba ne. Da yan bid'a, a yan bid'a wannan kayan kasuwan su ne ai. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika fal ba maulidi suka ce ba. Dalilin ba sahihi ba ne. Amma istidlalin ba. Yawa, to shine. To ana nufin ɗaya daga cikin malamai rabbaniyuna ya zo da hadisi, hadisin da'ifi, ko kuma a kafa hujjan sanne da'ifi, ba wai dalilin san ba. Wa hadha kasirun jidda, malaka wannan ma suna nan da yawa. Fa min amthilatihi, ay amthilatu al-istidlal bil hadith ad-da'if, wato kafa hujja da hadisi mai rauni, ma dhaba ilayhi ba'd al-ulama min istibab salati at-tasbih, wato kan cewa mustahabbi ne ay sallan tasbih, wanda shi wannan hadisin salatu tasbih hadisi ne mai rauni. Wa huwa an yusalli al-insanu rak'atayn, wato shine mutum ya yi sallah rak'o'i guda biyu, ya karau fihi ma bil Fatiha, ya karanta Fatiha a cikin su, wa yusabbihu 15 tasbihan, sannan a cikin wannan sallan yayi tasbihi wato sau 15, subhanallah subhanallah har sau 15. Wa kadhalika fi ruku'i was sujudi, haka ne a cikin sujjadansa, bayan fa mutum ya karanta Fatiha kenan, yana ga karatu sai ya ce subhanallah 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 har sau 15. Haka nan yayi ruku'u shi ma ya ce subhanallah subhanallah har sau 15. Haka ne yayi sujjada. Wannan ita ce salatu tasbih. Ila akhiri sifatiha allati lam adbitaha, wato da ya ce har zuwa alladhi lam adbitaha. Ibn Usaymin ce har ƙarshen ta, wanda ni ban ma riƙe shi ban je. Ibn Usaymin ce ban kiyaye shi ba. Li'annani la ataqiduha min haythu shar, idan zuba ni ban yadda da ita ba ma a nahiyar shari'a. Wai a ce akwai ta sallah salatu tasbih, ya ce ba shi yasa ma ni ban ma riƙa yin da take asalin ta ba, amma dai wannan na cikin sifofinta. Bayan ka karanta Fatiha ka ce subhanallah sau 15, a ruku'u sau 15, a sujjada sau 15. Ina fatan gane. Wa yara akaruna anna salatu bid'atun makruha, wasu na ga bid'a ce ma wato na kyama, wa anna haditha lam yasih, wasu na ga hadisin ma bai ma inganta ba. Wa mimman yara zalika al-Imam Ahmad rahimahullah, daga cikin wanda suke ga bata inganta ba akwai Imam Ahmad, wa qala inna la tasu an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bata inganta ba. Wa qala shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah inna hadithaha kadhibun ala rasulillah. Ibn Taymiyyah ce hadisin salat tasbih ƙarya aka yi wa annabin Allah. Wa fil haqiqati man ta'ammalaha wajada anna fiha shuzuzan, yake cewa lallai haƙiƙa ne duk wanda wato ya kula da ita salatu tasbih, shine man ta'ammala, wato zai ga a cikin ta lallai akwai abubuwa wato wanda suka saba wanda yafi su ƙarfi, hatta bin nisbati li shari'a, har idan ka jingina ta zuwa ga shari'a. Innal ibadata imma an takuna nafi'atan lil qalb, yake cewa a lokacin da ita ibada imma ta zamanto tana amfanar da zuciya, wala budda li salahil qalbi minha fatakunu mashru'iyatan, yake cewa ba ma kawai zamanto akwai wato kyan zuciya ga ita wannan ibada, sai ta kasance a shari'a wato ta sanya ta fi kulli waqtin wa fi kulli makani, a kowane lokaci a kuma kowane guri. Wa imma alla takuna nafi'a, ko kuma ya zamanto ba ta da amfani, fala takuna mashru'atan, ya zamanto ba za a sanya ta wato ta shari'a ta zo da ita ba. Wa hadha fil hadith alladhi jaa anha yusalliha al-insanu kulla yawmin aw kulla usbu'in. Bai wato haka nan a cikin hadisin da shi wannan salatul tasbih ta zo akan cewa mutum zai iya sallatan ta kowace rana, aw kulla usbu'in, ko kowane sati, aw kulla shahrin, ko kowane wata, aw fil asri marratan, ko kuma iya rayuwarka kai so ɗaya. Wa hada la nadhira lahu fi shari'a, ya ce irin wannan babu kamar shi a cikin shari'a.
A ce ga wata ibada in ka ga dama ka yi ta kulle kowane rana, ko kuma sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a wata, ko a rayuwanka kai sau ɗaya, babu irinta. Alhamdulillah. Ya hadikum Allah sabila. Malam ce babu kaman irin wannan ibada, shi yasa ya ce akwai a cikinta akwai shuzu, babu kamanta a shari'a. Ina fata an gane. Fadalla ala shuzuzi ya sanadin wa matan. Malaka da haka sanadinta akwai shuzuzi, ya saba wa asanid na shari'a, wa asanid na gurin malamai, haka nan mataninta. Ina fata an gane. Alhamdulillah. Yahdikum Allah sabila. Wa anna man qala innaha kadhibun ka shaykh islam fa innahu musibun. Wanda ke da duk wanda ya ce ita wannan salatu tasbih ƙarya ne, kamar Ibnu Taymiyya yake cewa lalle ya dace, abin da ya faɗa gaskiya ne. Walidhalika qala shaykhul islam innahu lam yastahibha ahadun min al-a'imma. Ibnu Taymiyya yake cewa ba wani ɗaya daga cikin a'imma manyan malamai suka ce mustahabbi ne ayi ta, babu. To kaga zaka iya samun malami, ni kama cikin malamai ma akwai wanda na ji yau Albani ya mene, Albani ne ko yake ga akwai ta yauwa. To kaga nan uzurin da zaka ba ire-iren malamai irin su Albani, sai ka ce iya ƙoƙarin su suka yi, ijtihadin su suka yi, amma ai ba su dace ba suka kafa hujja da hadisi wanda ya kasance da'ifi. Ina ba ta an gane. To wannan a cikin sabuban sabanin malamai, tabbas ina ji Albani ne ya abin nan ɗinta. Eh, yake cewa wa inna ma mathaltu bi hadha li anna as-su'ala anha kathirun min ar-rijali wan nisa. Yake cewa na buga misali da wannan salatul tasbih na soyayya da tambayoyi sun yawaita akan ta cikin maza da mata. Fa aksha an takuna hadhihi al-bid'atu amran mashru'an. Yake cewa ina fatan kan wannan bid'a ta kasance abu ne wanda aka shar'anta shi. Inna ma aqulu bid'atun, ina iyaka ina ce ita bid'a ne, aquluha walau kanat thaqilatan ala ba'd an-nas, ko da za ta yi wasu mutane lalle bid'a ce. Eh to inda ana cewa ga su Albani suna ga za a yi, shi yasa Ibn Zai ce to ko ba za ta yi wasu sashin mutane za mu ce da'ifi ya ce. لأننا نعتقد أن كل من دان الله سبحانه بما ليس في كتاب الله أو سنته فإنه بدع. Sai da waya da aqidan cewa fa duk wanda ya addini wa Allah abin da ba Qur'ani ko sunna bid'a ce. Ina fata an gane. Kadhalika aidan man ya'khudhu bi wato dalilin da'ifin min haythu al-istidlal. Haka nan wanda ke riko da hadisi ay dalili mai rauni ta hanyar buga dalili. Wato shi kashin kan dalilin ingantacce ne, amma gurin buga dalilin shine matsala. Ad-dalilu qawi lakinnahu min haythu al-istidlal da'if. Hadisin ay dalilin mai ƙarfi ne, amma kuma ta hanyar buga dalili wato mai rauni ne. Mithlu ma akada ba'd al-ulama min hadith. Misalin abin da wasu malamai suka ɗauka hadisin cewa zakatul janini zakatu ummi. Wato yanka ɗan ciki, ɗan tayi da ke cikin dabba, misali rago ko saniya ko raƙumi, wato shine yankan mahaifiyansa. Wai ma'ana yanzu za a yanka tinkiya, ɗa a cikinta, akwai wani ɗa a cikinta, to yankan da aka yi wa wannan uwar, to shi ma ɗan ya shafe shi. In kun ga dama kuna da ra'ayi za ku sa shi a cikin farfesu ku ci shi ma.
Kuma mawata suna yi ba.
Eh, shine zakatul janini zakatu ummi. Ina ba ta an gane. Ko saniya aka yanka ta sai aka samu tana da ɗa a ciki, shi ma ya halatta a ci. Fal ma'ruf inda ahli ilm min man ma'ana al hadith, ma ya ce na man ma'ana al hadith am anna Ummal janini idza dhukkiyat fa inna zakataha zakatun lahu. Ma ya cewa me ma'anan wannan hadisi a gurin ma'abuta ilimi shine cewa idan mahaifiyan ɗan tayi da ke ciki aka yanka ta, fa inna zakata zakatun lahu, to yanka ta da aka yi shi ma yanka ne gare shi. Ina fata an gane. Ai la ya taju ila zakatin, ba zai fito duniya ce to in sai an sake masa sabon yanka ba. Idza ukhrija minha ba'da dhabh, idan aka ciro shi a cikin mafiyan bayan an yanka, li'annahu qad mata, saboda da ya mutu, wala fa'idata min taskiyati ba'da mauti, ba fa'ida a ce sai an sake yanka shi bayan ya mutu. Wa min al-ulama, to a cikin malam kaga wannan dalilin tabbatacce ne. To wa min al-ulama man fahima anna al-murada bi ay bil hadisi anna zakatal janini ka zakati ummi. Amma wasu malamai sai suka fahimci ma'ana hadisin shine yanka ɗan tayi da ke ciki ka zakati ummi, kamar yin da ake yanka mahaifiyansa. An gane? Takunu bi qat'il wajnaini wa inharid dam. Wato yana kasancewa ta hanyar yanke wa'annan jijiyoyi guda biyu da kwararowan jini. Ba haka ake yanka ta ba, to wannan dan shi ma haka za a masa.
An ji da ake fahimta sabanin dalili, an gane? Walakin hadha ba'idun, ba ce wannan ya nisanta, ba haka ba ne. Wallazi yub'iduhu annahu la yasul inharu dami ba'da al-maut. Malik ce abin da zai nisanta wannan dalilin shine ai kwararowan jini baya samuwa bayan a dabba ta mutu. Ai wannan da a mace zai fito. To su ka suna nufin misali ko da ya fito a macen, shi ma inda aka yanka mafiyan kazakati ummihi, shi ma haka za a yanka shi kafin nan. Malik ya ce to ai yanka bai yiwu ba, tunda shi a ka'idan yanka jini na kwararowa, shi ko ya riga da ya mutu, ba wannan jinin. An gane? To kaga nan dalili ne aka kafa, dalili ingantacce, amma istidlalin mene ba ingantacce ba. Wa rasul sama ya qulu ma an harad dama, annabi alaka cewa duk abin da kuka zubar da jini da shi, wa dhukira rasmullahi alaihi fakul, sannan kuka ambaci sunan Allah, to ku ci. Ina ba ta an gane. Kana tare da wata dabban ka ta fara mutsu mutsu za ta mutu, a gefen ka sai ka samu wani dutse mai kaifi, sai ka dirza mata jini ya zubo, ka yanka wannan igiyoyi guda biyu ka to manzo Allah ce fakul, amma banda amfani da farci ko haƙori ka kama wuyan kazan da haka annabi ya faɗa cewa laysa sunnu wa dhufur. Ai tunda ka ji annabi ya faɗa din ana yi ne. Yace banda amfani da farce da kuma haƙori. Ina wa min al-ma'lumi annahu la yumkinu inharu dami ba'da al-maut. Mai ya ce abu ne sananne ba da za a ce a kwararar da jini bayan dabba ta mutu. Hadhihi al-asbab allati ubihat an unabbiha, haka ne, ahbabtu an unabbiha alaiha ma annaha kathira. Mai ya ce wannan sabuba su ne na so dama in dan fadakar akan su, duk da dai suna da yawa. Wa baharul la sayl, sannan teku ne irin waɗannan abubuwan da za ta kawo maka suke sa malamai sa abin nan wanda bayi da iyaka. Saru aina ana.
ولكن بعد هذا كله.
Wa baharul la sayl lahu, walakin ba'da za kullihi ma mawqifuna. To bayan waɗannan duk abubuwan da muka kawo, sabuba guda bakwai da suke sa malamai su samu saɓani, to mu kuma meye matsayin mu? وما قلت في أول الموضوع أن الناس بسبب وسائل الإعلام المسموعة والمقروءة والمرئية واختلاف العلماء أو اختلاف المتكلمين في هذه الوسائل صاروا يتشككون ويقولون من نتبع، تكاثرت الظباء على خراش فما يدري خراش ما يصيد. ما لك ما قلته في أول الموضوع. Amma abin da na faɗa a farkon wannan mawdu'in za mu iya karasa daga nan zuwa gobe? To za mu tsaya nan gurin. Idan mun gobe za mu tashi wa ma qultu insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ba mu lafiya, mana kuskure Allah ya gafarta mana. Bari mu karanta Jurjani ko na tsawon minti 10, sai mu ba da daman akwai mai tambaya sai mu abin nan. Na'am, qala an-nazim rahimahullah. Waye zai ga mana a shekara nawa Jurjani ta mutu ba tare da ya duba littafi ba? To, mu'azzim.
Shekara ta 390.
Haka ne, 392. To bari mu kawo maka, bari mu baka min thimari da'awati.
Jazakallahu khairan.
Na'am. Na'am. Mala ce walam abtadil fi khidmati ilmi muhjati. Jiya mun tsaya a wannan baiti yake cewa wa kam min ni'matin kanat 'ala al-hurri nikmatan wa kam maghnamin ya'taddu al-hurru maghrama. Mala yake cewa sau da dama akwai ni'ima wanda amma a gurin ɗa mai kare mutuncin kansa wato azaba ne. Yace sannan akwai da yawa daga cikin abubuwa da mutane suke ganima ne, amma ɗa mai kare mutuncin kanshi a gurinsa wato faɗuwa ne, asara ne. Sai yake cewa malam qala an-nazim rahimahullah, ya ce walam abtadil fi khidmati al-ilmi muhjati li akhduma man laqaitu lakin li ukhdama. Imam al-Jurjani yake cewa walam abtadil fi khidmati al-ilmi, ya ce ban yi iya ƙoƙari ma ba, shine al-badlu, ban iya ba da iya ƙoƙari na fi khidmati al-ilmi, gurin hidima wa ilimi, muhjati wato zuciyata ba ko kuma jini na. Al-muhja wasu suka ce shine mene? Alqalb, wato zuciya. Wasu ma suka ce almuhja shine jinin da ke cikin zuciya. Wa abin da ke nufi ne ban walam abtadil muhjati fi khidmati ilmi, wato ban yi iya ƙoƙari na da ƙarfi na da zuciya na da wato jarumta na gurin neman ilimi li akhduma, wato dan in zamanto mai hidima wa mutane ba, wato dan in zamo mai hidima wa mutane. Yana nufin me yake nufi da hidima a nan gurin? Li akhduma, wato dan in zama yaron wato masu kuɗi da 'yan siyasa. Abin da ke nufi kenan. Wato ban je na sha wahala na nemi wannan ilimi Wato dan in zamo na zamo mai hidima wa 'yan siyasa da masu kuɗi ba. Mallakaitu, wato wanda na da shi, lakin li ukhdam, a na yi hakan ne dan ni abin hidima. Ina ba ta an gane. Nan malam ba wai ya ce ya nemi ilimi dan a girma ba shi ko dan ba haka yake nufi ba. Me yake nufi? Wato a ka'ida ko kuma a inda aka san salaf ɗinmu da malamai da waɗanda ba malamai ba, su ake girmamawa? Kaga malamai ake girmamawa. To wannan kamar ya gini akan abu ne wanda ya kasance sananne. Wai ma'ana ba na nemi ilimi dan ni in zama yaron wani ba ne. A na nemi ilimi mai ne dan irin hidiman da ake yi wa malamai ni ma abi, dan yin da ake girmama malamai ni ma a girmama. Ina ba ta an gane. Yake cewa ashka bihi gharsan wa ajnihi rillatan, idan fattiba'ul jaru kad kana ahzama. Ashka bihi gharsan, ya ce yanzu zan sha wahala, dan karan wahala, bihi da shi wannan ilimi, gharsan gurin dasa shi, wa ajnihi dhillatan, sannan zo kuma in tumbike shi a cikin kaskanci. Gona na ne na shinkafa, na zo muka sha wahalan gaske, muka sa shinkafa, muka zuba taki, ta yi kyau. To kai kuma zo wato in tsinke ta cikin kaskanci. A idan ta kyau dole ta ɗauka ina sa status, alhamdulillah, in je mu cire ta kai tsaye, ko ba haka ba? Wai ma'ana in sha wahala gurin neman ilimi, sannan bayan na samu ilimin ya zama tuna na kaskantar da kaina, kuma wani kaskantacce ya zo ya bi ta kaina ya shige. Ya ce idan fattiba'ul jahil, in dai haka ne kuma to ai bin jahilci kadi kana a hazama, shi yafi alkhairi. Gwara kawai mai riko mu yi jahilcin mu da dalili, ba mu nemi ilimi. In dai zaka nemi ilimi ka zo ka walakantar da shi, ka bi 'yan siyasa ko masu kuɗi, ka zamo sakare, ya ce to gwara kawai ka zama jahili. In ma wani ya zo bi ta kanka, kaga dama baka da ilimi. Kamar ranan ina shagon, ina ga shagon sahaban ne ko wasu sun zo za su cire wani, wai kamar ko za su yi na bana wani ɗan siyasa ne ko ya ne, sai suka kira wayan shi, suka ce ranka shi daɗe, da Allah da ba muna so mu san sunan fejin ka na TikTok ne. Sai ce masa ku ɗin su waye? Sai suka yi shiru. Sai ce eh, muna da so mu san abin da suka ce, ina tambayan ku ɗin su waye. Ce wai wasu, sai suka ce, sai suka so sauran wanda suke tare da wurin suka ce ka ce musu wasu yaran sani. Ce eh, ai wasu yaran ka ne ranka ce dai. Ce to wasu yara na ban san su ba. Ina so na ce to iko Allah, ka ga yadda mutum yake walakantar da kansa. Nan ba su za su zo su masa wani abin bajinta ne, amma suna kiran shi suna ce wasu yaran ka ne, a ce to wasu yara na ban san ko su waye ba. To ga yadda da ke walakantar da kansa. To wannan yana daga cikin samara ta jahilci. Dan an walakanta jahili dama wannan ba wata matsala ba ne sosai. Amma mai ilimi malam, musamman wato mushakka da take gurin neman ilimi malam, wanda duk wanda ya san wannan, wala ba za ka yi wasa da ilimi da Allah ya baka ba. Dan abin da ka sani duk kasawansa, wala ba za ka yi wasa da shi ba. Na sa lokacin a jami'an mu Niger, za ga mutum yana masters ba, ɗalibin masters ba ma digiri ba, ya tattaru muzakkirinsa, ya tsallaka katanga, ya shiga jeji. In ka shiga jejin nan akwai macizai, ga rana, ga sahara, ga iska. Na sa akwai lokacin da mukan fita karatu muna guje-guje da sallayinmu, ka shimfiɗa kafin ka zo na iska ya kwashe ta da gudu, takaddun ma wani yayi ta nan, wani yayi ta nan. To duk ire-iren wa'annan. Na san lokacin da muka je za mu je interview Nijar, wani da ya ji tafiya, mun shiga mota, tafiya ta gagara karewa, ya ce wallahi ko na ci ba zan koma. To ai Allah ya sa ma bai ci ba. To duk wanda ya san wahala da ake sha a neman ilimi, wala ba zai yi wasa da shi ba, ba zai walakanta kanshi ba. Allah ka kare mu. Yace idan fattiba'ul jahil kad kana ahzama. Sai ga cewa wa inni laradin an fatan muta'affifin, lallai ni tabbas mai yadda ne ga matashi wanda ya kasance muta'affifi, mai kame kansa. Wai ma'ana yana burge ne, yana kayatar da ni matashi muta'affifin mai kame kai. Ya ruhu wa yagudu, yakan yi yammaci, wa yagudu yayi safiya, laysa yamliku dirham, kaga ba ko dirhami ɗaya a wurinsa, wato bai da ko sisi, amma sai kamewa. In ka gan shi ba za ka taba ce ba ko sisi a wurin shi ba. In jallabiyansa ne wanke ta fari sol, ya goge ta da ayon, ya ɗan kafa hulansa, sai ka zata Wato in baka ci sai baka zo ka ce dan wani dan aramun naira kaza, alhalin ba da kuma ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. In ka gan shi sai ka zata wani mai kuɗi ne, ko kuma ka ringa lissafa shi a cikin masu kuɗi, alhalin mai ta'affuf. Wato Allah ya bashi kamewa ne, Allah ya kasa mu a cikin su. Yabitu yura'in najma min su'i hali. Shi wannan irin matashin yana kwana yana kiwon wato taurari sabila da munin halinsa, sabila da halin kakani kai da ke ciki. Wannan karin magana ne da wasu kan ce ba ta fulanun yura'in najma, wani ya kwana yana wato kiwon taurari, wai ma'ana ya gagara bacci. A kuma ai daɗi ba zai hana ka bacci ba ko? Damuwa ne da bala'i zai hana ka mene bacci. Shi ne wani ke cewa walailu akhil musibati fi yaqulu, ya ce daren abokin musiba ce yana da tsayi. Idan mutum kana cikin wani halin kaka na ga gari ya gagara wayewa, misali baka da lafiya ka gagara bacci, ya garin ya ki wayewa, ko ba haka ba? Sai gari ya gagara wayewa. Wani abokin yana ban labari, ko yana ciwon haƙori ne, kun san bala'in ciwon haƙori, ya kwanta yayyai bacci ya zo ya gagara. Ya ce can da yana ta juye sai ya ji kawai a jikinsa kamar lokacin asuba ya ce wallahi aka yi tafi masallaci. Ya ce yana zuwa shi tun daga hanya ya ga abin ya bashi mamaki, ce baya ganin mutane, shi a tunanin lokacin sallar asuba ya yi. To haka daren bala'i yake. Da haka shi wannan matashin ya bi tura in najima, ya kwana yana kiyan taurari, wai ma'ana yana cikin bala'i min su'i halihi. Wa yusbihu talqan dahikan mutabassima, amma sai wayi gari a wayar da shi gari talqan, fuskan shi tana sake, dahikan yana mai dariya, mutabassima yana mai murmushi. Ne da kai zaka yana murmushi yana dariya abu, amma ya kwanta ya ga bacci zuwa da talauci da damuwa. To wannan haka ne, da haka ka koyi kamewa, kada ya zamanto kai damuwoyinka da ka shiga damuwa kowa ya sani. Wani ba a status ɗin shi zaka iya gane damuwansa. Wallahi wani in dai yana cikin damuwa, status ɗin shi kawai. Wallahi akwai wani abokin nakan gane yana cikin damuwa da status ɗinsa, kaga yayi zuwa can anjima ya ƙara wani, zuwa can anjima, kuma duk ma'anansu za ga suna tafiya iri ɗaya ne. Kai da kanka in ka haɗo wannan status ka haɗo wannan, za ka gane damuwan da ke ciki. To mu koyi kame mene damuwoyinmu. Yawwa, ko idan ya faru da kai ka mai da shi gurin Allah subhanahu wataala, kar ka zamanto mai kai kukan, wato kukanka gurin bayi. Wani sai wasu za su ji masu ma dariya ba tare da sun ma kuma biya maka ba. Ina ba ta an gane. Wala yasalu al-muthirina ma bi akufin, baya tambayan masu kuɗi, shine al-muthirin ashabu thara, wato baya tambayan masu kuɗi ma bi akufin, abin da ke tafukan su na dukiya baya roƙo. Walau ma ta ju'an, ko da zai mutu kuma yana cikin halin yunwa, iffatan wa takarruma, wato dan kamewa da girmama kai. In zai mutu da yunwa ba zai zo ce a bashi ba. Wallahi wannan sifofi ne masu kyau. In dai ba hatta ba larabawan jahiliya suna da irin wannan. Ai mun karanta sallamiyatul arab, Shanfara me yake faɗa Imamul Ma'azina? Za ka tuno baitukan da ke faɗa akan kamewansa. Na'am, ya dai ba wanda zai tuno mana baitukan da Shanfara yake bayani irin kamewansa, wanda shi mutum ne wanda ya kasance jarumi gwarzon gaske, bal ma shi kadai yakan iya kai hari wa kabila ko.
Ce walastu bi ajilihim fi hasha wa qaumi a'jal.
Jai kai ka dan kamo hanya. Yana bayani akan shi ɗaya cikin wani dare ya kai hari wata kabila shi ɗaya.
Fa asbaha bil kumisa'i jalisan.
Wa asba bil gumaisai Fariqani, la la, fariqani mas'ulun wa akharu yas'alu faqalu laqad harrat bilaylin kilabuna.
jalisan. Azibun as'am as'am.
Jayyid, Imam wazina suna nan. Yawa ta gane. Shi kadai ya kai hari cikin dare, ya ce bayan ya kai harin ya kama bayi mata da yara. Duka ba a sani ba fa a cikin daren shi kadai. Sai da gari waye sai aka zo fariqani mas'ulun wa akharu yas'alu. Wa akharu ay fa akharu mas'ulun wa mene wannan sai zaman to shashin anguwan garin suna cewa wani me ya faru jiya da na ji karnukan mu ne suna haushi. Wannan ya ce ai an zo an mana barna. Sai wanda daga cikin ke cewa to wa in yaku min jinnin fa abrahu tarihan wa in yaku insin ma ka al insu taf'alu. Yace to in dai aljani ne ya zo mana wannan abin, to lalle abin na tsoratarwa ne.
Amma in dai mutum ne kuma ka mutum ba zai yi wannan abin da yi ba. To me irin wannan abin ne fa ya zo yake cewa, wato yake cewa yakan iya kamewa game da mene da yunwa. Yake cewa subhanallah, me baitin nan ne kan ta farko farkon abin nan ɗinsa ne. Shi ɗaya ne aka karatu abubuwa ba kai kuna. Wato yake cewa subhanallah, walau lastina bizami ko zammi lam yushrab lam yulfa mashrabun yu'ashu bihi illa ladayya wa ma'akalu walakinna nafsan hurratan la tuqimu bi ala ad-dayn illa risa ma atahawwalu. Yace walau lastina bizammi, ya ce da ba dan tsoron zargi da nake da shi ba, ya ce lam yulfa mashrabun yu'ashu bihi illa ladayya wa ma'akalu. Yace ba za a samu wata mashaya da take hannun mutane ko wani restaurant da ake ci abinci ba face yana hannuna, ya zama ƙarƙashin mulki na. Yace amma wa astaffu turbal ardi kai la yura lahu alayya min at-tawr imri'in mutatawwil. Yake cewa amma na fifita in ci turbayan ƙasa akan in je in roki wani wanda wata ran zai mun gori akan abin da ya bani nan.
Gaskiya ne.
Balaraban zamanin jahiliya ne yake faɗa wannan magana. Amma mu yau kawai da ka shiga bala'i to kowa ma ya sani, wane tuke faka faka, wane wanke. Irin waɗannan abubuwa ya kamata duk mu gyara. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Da mu tsaya a nan, shi ma gobe ina ga za mu yi karsa tunda baitukan saura kaɗan ne ko? A saura kaɗan ne ba yi saura uku, to bari gobe mu cika da su insha Allah. Akwai mai tambaya ɗaya ko biyu kafin mu rufe? Na'am. Na'am. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayanin da kai da wajen idan mutum ya shiga wani hali ba zai iya sallah ba.
Na'am.
Mun fiye ban sallah idan misali ya yi dogon suma ne ya kai kwana ɗaya, idan ta so sallan bayan.
Zai rama shi. Zai rama shi. Na'am. Akwai wani tambaya? Ba tambaya.
Hadisin Ibn Abbas.
A cikin irin da malaman fiqh suke tafiya, idan wani abu daga cikin abin da Allah ya umarni min babil awamiri, mutumin da ya manta ko aka tilasta shi, ko misali wato irin wannan wanda ugumiya alai, in min babil awamir ne to zai biya. Amma kuma idan abubuwan da aka yi hani ne, wato wannan kuma ba komi a kan shi. Ina fata an gane, kama haka ka'idan take in ba na manta ba. Na'am.
Na'am, na ce malam, hadisin Ibn Abbas.
Na'am.
Na ribar nasi.
Na'am, wa ribal nasi'a, na'am.
Akwai malaman kamar da suke kawowa. Mutum ya sayi abu a shago.
Na'am.
Mai shago ya karɓa. Kafin ya ba shi kayan sai ya nemo canji.
Eh, tabbas akwai malamai suke kawo wannan a ciki. Riban nasi'a, riba ta jinkiri. Misali yanzu mutum ka zo siyan kaya a shago, sai aka ce ba canji, bayan ka karɓi kuɗin, bayan ka karɓi kayan kenan, ka ce to bari in je nemo canji. Shi ma wannan kuskure ne. Wanda za ka nemo canji sai dai ka miyar kayan, ka miyar wa shi wa mai nan mai shagon, ka je ka nemo canji. An samu canji shikenan, ya dan biyar ya miko maka, ka miko masa. Ina ba ta an gane, kar kawai ka karɓi biskit ka bare ka fara ci a ce ba canji, ba a samu matsala. Na'am.
Dangane da irin riba da yake zuwa nan da ma'aikata.
Na'am.
Misali wajen riba.
Na'am.
Gwamnati ne wanda ana cire kuɗin ka, ana cire kuɗin abu a cikin salarin ka already.
Na'am.
Da niyyar cewa is compulsory, ya zama dole za a ke ringa cire wannan kuɗi.
Na'am.
Sannan kuma an baka dama saboda cire ma kuɗin da ake yi ka je ka karɓi bashi a wannan hukuma ta gwamnati.
Na'am.
Wannan ya
Kuma wannan bashi akwai riba a cikin shi.
Akwai riba.
Haramun ne, mutum ba zai karɓa ba. Yawa, haramun ne, ko da ana cire maka wannan kuɗin, haramun ne. Babu riba a kofanta, ba wani sassauci ko kaɗan da malamai suka abin nan ne. Eh, na je su'alul akhar insha Allah za mu tsaya haka kamar yadda muka abin nan gobe insha Allah. Okay, na'am.
Dangane da misali albayanan kurkuku da kai bayani.
Na'am. Na'am.
Dangane da kakara da waya.
Eh, jayyid.
Wannan tambaya ne mai kyau dangane da wato kakara na waya fa. Misali kana da wata Tecno ɗinka, ko misali kana da iPhone 17, shi ma wannan yana da iPhone 17, amma wannan yar sabuwa sabuwa ce, wannan kuma ta ɗan fara jin jiki. To yau za ku yi kakara, shin za a yi ciko? Ko shi ɗin ma dole zamanto yadan biye da mislan bi misli? To ya halatta ku yi ciko. Ina fata an gane, ya halatta. Abinda malamai suka faɗa shine abubuwan da aka lissafo ɗin nan a cikin abin nan, alburru bil burri, yadan biyadi, waɗannan kayan abinci, misali zinari, azurfa, su ne. Amma bayan wa'annan suka ce su ya halatta fi, kamar motoci ne guda biyu, a zo iri ɗaya ne, amma ɗaya ta ɗan fara jin jiki, ɗaya kuma da ɗan, to ya halatta shi wanda nashi ta ɗan fara jin jikin ya ɗan ya kare. Ina fata an gane. Kamar filaye ne guda biyu, yawa, ga na wannan, ga na wannan, duk faɗin su ɗaya ne, za za a yi canji. To ya halatta na wanda nashi gurin shi ya ɗan fi kyau ya ɗan ƙara, a ɗan ƙara masa wani abu. Amma a cikin waɗannan abubuwan da aka lissafo, ina fata an gane, kamar misali dabino, alkama, inabi, zabib, ina fata an gane, ire-iren waɗannan, shinkafa, masara, waɗannan abubuwan da ake abin nan, wato su ne suka shiga cikin wannan. Amma bayan wannan ba su shiga cikin wannan ba. Ina fata an gane. Na'am, insha Allah za mu tsaya haka. Gobe Allah kai mu za mu zo mu karasa. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka sa sai biskar ka manta.